Kana gani na kai na bai jini.
Hussein.
Kai na bai jini.
Hussein.
Kai na bai jini wajen bani bawa kowa.
Kai na bai jini.
Yin taro cikin bakin kaya ba taron farin ciki ne ba.
Wahuwa Husaini Maulana.
Mun haɗu don tuno kisan gillar da aka yi wa Husaini Maulana. Wa Husaini Maulana.
Ai taro cikin bakin kaya ba taron farin ciki ne ba.
Wahu wa Husaini Maulana.
Mun haɗu don tuno kisan gillar da aka yi wa Husaini Maulana. Wa Husaini Maulana.
J Sharif on the beat.
Bismillah zan yi wa Allah tabiyar Husaini Maulana.
Wa huwa Husaini Maulana.
Salli wa salliman ala qala arabi abil batul manzuna.
Wa huwa Husaini Maulana.
Da ahal baitihi waɗanda ya ce mu riƙe su da su da Qur'ana.
Wa huwa Husaini Maulana.
Inni tarikun bikum thaqalain faɗar rasul manzana.
Wa huwa Husaini Maulana.
Kitabullahi hablu mamadudin da itirati ya ce iyalaina a faɗar rasul manzana.
Ai taro cikin bakin kaya ba taron farin ciki ne ba.
Wahu wa Husaini Maulana.
Mun haɗu don tuno kisan gillar da aka yi wa Husaini Maulana. Wa Husaini Maulana.
Shagu Usman zan wata aziya shi da Kumaini masu tajdidi.
Wa huwa Husaini Maulana.
Tagte zani karɓa ta'aziyya Jilani masu irshadi.
Wa huwa Husaini Maulana.
Maulana Shehu Nasir Kabari in yasi sahibul wuddi.
Wa huwa Husaini Maulana.
Ibrahim Zakzaki Sidi Akbar Nasir Imam Mahdi.
Wa huwa Husaini Maulana.
Labbaika sahib zamani Mahdi anta far Maulana da'ar al-Husayn Maulana.
Ai taro cikin bakin kaya ba taron farin ciki ne ba.
Wahu wa Husayn Maulana.
Mun haɗu don tuno kisan gillar da aka yi wa Husaini Maulana.
Inda kibiyar ta sauka sai ya kankame ni ba. Ana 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 Husainu bin Ali. Ba su dan uwa gare ni kun ka tsara hannuwa. Ana Husainu bin Ali. Kai ya mai ruwan kibau yayin da ya ɗebo ruwa. Ana Husainu bin Ali. Ya faɗa a cikin jini kun soke
Maryama. Al'ummar ma'aikin Allah, wa zai taimaka wa Husaini?
Maulana Imamu Husaini.
Babban taimakon mu gare shi bayyana manufa ta Husaini, saƙon Imamu Husaini.
Al'ummar ma'aikin Allah, wa zai taimaka wa Husaini?
Labbaika Imamu Husaini.
Babban taimakon mu gare shi bayyana manufa ta Husaini, saƙon Imamu Husaini.
J Sharif on the beat.
Kai na kira a farko, Allah sauke haƙin Imamu Husaini.
Maulana Imamu Husaini.
Salli ala Rasulillahi, kaka gun Imamu Husaini.
Maulana Imamu Husaini.
Fatimatu watan daliyu sannan.
Husainu bin Ali.
Wani washin sun yi wasa da mu. Ba Husaini ba kayansa.
Kitalu ba ana Husainu bin Ali, inda kibiyar ta sauka sai ya kankame ni ba. Ana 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 Husainu bin Ali. Ba su dan uwa gare ni kun ka tsara hannuwa. Ana Husainu bin Ali. Kai ya mai ruwan kibau yayin da ya ɗebo ruwa. Ana Husainu bin Ali. Ya faɗa a cikin jini kun soke har idanuwa.
إن في صلاتي ذكري،
لبيك مولاي يا حسين.
إن في كتابي ذكري،
لبيك مولاي يا حسين.
كنت في قلوب المؤمنين،
لبيك مولاي يا حسين.
يا علي زين عابدين،
لبيك مولاي يا حسين.
أنا حسين بن علي، أنا حسين بن علي،
أنا حسين بن علي، أنا حسين بن علي.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين كما صاحب العصر والزمان أرواحنا جميعا له الفداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين للفارس مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليه السلام. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yana taya mu jajantawa baki ɗaya da kuma al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya bisa zagayowar wayannan kwanaki waɗanda suka fama mana ciwon da ke cikin zukatanmu na aika-aikan da aka aikata a kan jikan manzon rahama Muhammadu Rasulullah, shi ne Imam Husaini alaihi salam. Muna roƙon Allah ta'ala da ya yi mana kadi, ba kawai bin kadi ba, ya mazanta da sunayenmu cikin waɗanda zai yi amfani da su wurin ɗauka ma wannan zuriya fansa, ko da ko ya hukunta komawa mu zuwa gare shi. Muna roƙonsa da ya tayar da mu ƙarƙashin jama'a da dakaru na sahibul asar wa zama da zama na insha Allah da mu za a yi wannan fafata ko ma samu sanya cikin zukatanmu. Imam Husaini lokacin da ya tashi barin Madina zai zo Makka, bayan abin da ya faru da Muawiya ya faru da shi, kuma An neme shi da ya zo ya yi bai'a mai Yazidu. Cikin kalmomin da yake ambatawa ma waɗanda suke ganin matakin da yake ƙoƙarin ɗauka bai dace ba, ya yi ƙoƙarin natsar da su da kuma ankarar da su da wasu kalmomi wanda yake cikin wannan kalmomin yana cewa: ma kharajtu bataran wala zulman wala mufsidan fil ard, innama kharajtu li islahi dini jaddi. Yake cewa ban fito don jiji da kai ko girman kai ko zalunci ko neman yin wani ko wata barna a doron ƙasa ba. Abin da ya fito da ni, na fito ne domin ƙoƙarin kawo gyara ko dawo da addinin nan kan turban da ya kamata ya kasance. Ma'ana kenan abin da ya fito da Imamul Husaini, to wani sa'ayi ne wanda yake hibban lil baida islamiyya. Ya yi wannan ne kuwa da wannan mataki ne domin kare nizamin musulunci da wannan jaririyar daula wanda duniya suke sa ran su ga mafita daga gare ta. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Allah ta'ala sanya wannan al'umma ta zamo abin koyi ga al'ummar duniya baki ɗaya. To an zo an kafa cibiya na wannan al'umma, an kafa daula tana jaririyarta shekaru 50 a 60 kacal da kafa wannan daula. Saboda haka tana jaririyarta. Amma sai gashi yanzu tun ba kai karni guda ba ana ƙoƙarin a ɗaga ta daga dukkan masala, daga dukkan wato kenan kyawawan koyarwa wanda manzon rahama nan ya zo ɗora al'umma a kai. Manzon rahama na cewa innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Allah ta'ala aiko ni ne domin in zo in tabbatar, in jaddada, in cika kyawawan ɗabi'u a tsakanin al'umma. Kuma mun san Allah ta'ala aiko manzo ne zuwa ga duniya baki ɗaya. Saboda haka abin da ya zo ya sa da ya zo ya to ƙoƙari ne na ɗora al'umma akan tafarki wanda yake zai amfani ta duniyarta da lahirarta. Sai ga cikin ba shi kawai na ba yanzu an kawo wani wanda yake jama'a sun sani mashayin giya ne, jama'a duniya ta sani manemin mata ne, duniya ta sani mai wasa da birrai ne, duniya ta shaide shi azzalumi ne, duniya ta shaide shi ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. To wai haka suke sai Imam Hussein zai ce wani ce mai Yazidu na maka bai'a. Idan yayi wannan ba cin amana ne kawai ma al'ummar musulmi ba, cin amana ne wa kakansa, cin amana ne wa Allah ta'ala. Shi ya san wannan imami ne masu yi. Saboda haka abin da ya yi ƙoƙari ne na tsora al'umma a kan tafarki na gyara. Lokacin da al'amura suka lalace, to ko da farashin gyara zai zama ran mutum ne, to ya zama wajibi a kansa ya ba da wannan ran nasu domin gyara ta zo. Wannan shine abin da saura islamiyya a saura Husainiya ke karantar da mu. Alhamdulillah, a lokuta irin wayannan ko kuma a daidai karni irin wannan, mun sami fitattun gwaraza a duniyar musulmi, ko da ko sauran musulmi sun ƙi su yarda da haka, amma dai sama da ƙasa da dukkan halittu sun shaida da wannan cewa kenan wayannan bayin Allah, ina magana na kan Imamul Khomeini da mai jagoranta da mai wakiltarsa shi da kenan Sayyid Khamenei, da kuma wakilansu daban-daban a sassa na duniya daban-daban irin su Maulana Ibrahim El-Zakzaky.
Hafizahullah.
Ya zama na kenan sun sabunta wato kenan wannan kira na gyara, sun sabunta abin da ya faru da Imamul Husaini a zukatan mutane a matsayin makami wanda za su amfani da shi wurin dawo da dukkan abin da ya lalace a dukkan nahiya na duniya zuwa ga abin da ya kamata ya kasance. Alhamdulillah, muna cikin waɗanda muka amsa wayannan kiraye-kiraye na wayannan bayin Allah, kuma ba za mu guje ba a lokuta irin wannan dama wasu su kama a cikin su ranar Kudus. Za mu fito ko mu da kwarkwatan mu, ko da kuwa menene zai zama farashin wannan fitowa namu. Ina faɗan wannan ne lokacin da ya zama na kenan su mahukuntan mu Su abin da ke gaban su shine ya za su faranta ma iyayen gidan su rayuka. Ku je ku yi ta faranta musu rayuka. Mu abin da ke gaban mu shine a ɗora al'umma akan tafarki na gyara, tafarki na daidaito, tafarki na tsira duniya da lahira. Mu kuɓutar da kawukanmu daga zargi, daga tuhuma gobe kiyama. Tunda ko ku ga abin da kuke ƙoƙarin karewa, mu kuma ga abin da muke ƙoƙarin cimma, to kaga ba ranan da zai zama kenan an gama wato kenan wannan kokawa, wannan fafatawa tsakanin mu da kamar da Imam Khomeini ke cewa kullu yawmin Ashura wa kullu yawmin Karbala. Wannan magana haka take. Duk faɗin duniyar nan to runduna guda biyu ne, rundunar Yazidawa da rundunar Husainawa. Muhalli abin nan guda ɗaya ne, Karbala ce. Saboda haka dukkan kwanaki na duniya sunan su kwanakin Ashura. Wala Allah in akwai ran da kwanakin duniya za su tashi daga kwanakin Ashura, to sai ran da shi sabul asali wanda zamana rawar na jama'a da hubida ya zo ya jagoranci al'umma aka ɗauki irin wannan fansan da nake magana a kai. Yanzu zukata suka yi sanyi kuma al'umma ta dawo kan abu na masada na rayuwa. To yanzu nan ne wala Allah zai zama da kenan zan alhamdulillah yanzu duniya ta yi kyau. Amma in ba haka ba to muna nan kullum. Jiya da muke ta ganin rundunar motoci na jami'an tsaro a gidan Malam Muhammad Bello Zaria, ko saboda yau za a fito Ashura. To idan tun daga lokacin yanzu ba an zuwa yau da wani bai taɓa halin juyayin Ashura ko bai taɓa nasara kan halin juyayin Ashura ba, to ba ga kuma yadda wani tsinanne la'ananne wanda ya bar kan mulki yanzu kuma wakilinsa da ke gwamna a jihar kuma zai ce wai kar a fito a yi juyayin Ashura ba. To ba tuna ma an ce masa a Zaria ne kada ake juyayin Ashura. Ko ina na yanzu ga munan dubbanni, je Kano ka ga dubbanni, je Kaduna ka ga dubbanni, je ko ina ka ga dubbannin mutane har Abuja. Saboda abin da muke kira zuwa ga al'ummar ƙasar nan shine mafitanta a wannan faɗi tashin ne, wannan abin da muke mafakin jinin nan, to a nan tsirar da yake. In ba haka ba kuma to mun kafa mun dinga zamowa bayi kenan, mun dinga zamowa bayi. Ko an samu wani shugaba ma wanda zai ɗan yi wata magana ba za a kasa ba na ba na fata za a iya samu. Ko ina ce da misali a samu wani shugaba kamar irin Bazoum na Niger, ya ce to daga wannan shekarar za mu balle daga Faransa, za mu zama masu cin gashin kanmu, hatta take ƙasar su ma mun take ƙasar mu ma mun canza daga wanda Faransa ta yi mana. Shi yasa suka yi masa juyin mulki yayi jiya ne ko shekarar ba san ko juyin mulki yayi nasara ba. To a nan ƙasar da na san zai yi ma misali a sami wani shugaban da shi hankoransa al'umman ƙasar su babu ko ɗaya a nan al'umman ƙasar. Saboda haka macecin wannan al'umma shi ne wane? Maulana Ibrahim Zakzaky. Al'umma ta yi makanta karatun tano,
لبيك يا الزكزاكي. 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 هيهات من الذلة. هيهات من الذلة.
kuma al'umma ta zo ta dafa, ta zo ta amsa kira wannan bawan Allah gani. Al'umman ƙasar da baki ɗaya ta zo ta ce labbaika ya El-Zakzaky a gani.
لبيك يا الزكزاكي.
In ba ga gobe gobe na Amerika da Germany da Faransa da Isra'ila ko da sun gudu daga ƙasar da sun koma ƙasashen su ba. Wannan shi ne fatan mu kuma insha Allah zai tabbata. Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allah ya kara lafiya.
Imam Husaini da sauran sahabbansa. Kuma za a yi amfani ne da kafofi na yada labarai da sauran makamantan irin wa'annan domin a shaida ko a shelanta wa duniya irin tsananin zalunci da aka yi wa Imam Husaini. Don haka muna son za a nemi taimako saboda Imam Husaini a nan gudun insha Allah, domin a je a bayyana tarin zaluncin da bai fito fili ba, a shigar da shi midiyar mu, a shigar da shi gidajen labarai da komi da komi da muka sani wanda ake amfani da shi a duniya.